Aƙidojin 'yan Shi'a kuma na Nasara. Da addinin Shi'a ya tasan masuka ga addinin Musulunci, sai suka kama sato aƙidojin Nasara suna shigar da su cikin Musulunci. Kamar yanzu misali, Nasara suna cewa wai an gice Yesu Almasihu a faɗansu, kuma an gice Yesu ne saboda mutanen duniya su samu rabauta. 'Yan Shi'a kuma suna cewa Husaini ya yi shahada ne saboda addinin Musulunci ya kankama, saboda duniya ta kankama ko Musulunci ya kankama. Da ba dun Husaini ya yi shahada ba da Musulunci ya gushe. Nasara sun ɗaukaki hoton Almasihu, har ma suna maƙala hotunan shi a cikin majami'unsu da gidajensu. Haka zalika 'yan Shi'a su ma sun zana hoton Husaini kamar da yadda Nasara suka zana hoton Masihu kuma suka ɗaukake shi. Haka zalika su ma suke maƙala wannan hoto a cikin Husainiyarsu da kuma gidajensu. Yau muna da aƙidoji guda biyu daga aƙidojin Shi'a wanda an ciro su ne daga aƙidojin Nasara aka shigar da su cikin Musulunci. Allah ya mana tsari. Aƙida ta farko ita ce aƙidan faɗan zunubi. Shine kamar yadda zamu gani yanzu wani rabaran yana aiwatar da shi. Shine idan wani banasare ya aikata zunubi, tubarsa bata inganta ba muddin ya tuba tsakanin shi da Allah. Ya wajaba a kansa sai ya je ya faɗi zunubin wa ɗaya daga cikin rabaran a ɗaya daga cikin majami'u, ya ce mishi ni fa na aikata kaza da kaza, har sai wannan rabaran ya gafarta mishi. Mu kalli wannan aƙida ta faɗan zunubi.
هل يمكن الاعتراف للرب مباشرة في أي مكان دون أن نعترف عند أب الاعتراف؟ هل يمكن؟ نعم أم لا؟ عاوز إجابة نعم أم لا. الحقيقة لا، لأنه كويس احنا قلنا لازم تعترف على ربنا، بس مش كفاية، لأن اعترافك عند ربنا بس ناقص في حاجات كتير.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya mana nadama ta zama tuba a Musulunci. Rufawa kai asiri wajibi ne. Kamar dai irin wannan aƙida ta faɗan laifi, za mu gani yanzu haka daga malamin tsangayar mabiya Shi'a. Ahmadu Alimi yana zaune yana ba da darasi a kabarin da ake cewa wai na Husaini ne, Allah ya ƙara masa yadda, a Karbala. Yana cewa 'yan Shi'a ya zama wajibi ku faɗi laifukanku, zauna a wajen wannan kabarin, sannan ka zayyano laifukanka wa Husaini, ka ce kai mai ƙarancin ladabi ne, kuma kar ka kuskura ka ɓoye ko da abu ɗaya ne wa Husaini. Husaini ba abun da yake ɓoya gare shi, Allah ya mana tsari. Sai ɗan Shi'a ya zayyana zunuban shi, ya zauna a marairaice ga Husaini.
اليوم أحد الشباب كنت جالس مقابل الضريح، فجاء قال شيخنا انصحني نصيحة. قلت له اجلس بجنبي وافعل مثل ما أفعل. قال وماذا تفعل؟ قلت جاي أعترف للحسين عليه السلام بتقصيري في حقي، جاي أقول له أنه أنا عبد بس مو كما ينبغي، أنا قصرت، أنتم دائما يدكم هكذا إلي، أنا الإنسان القليل الأدب معكم، أنا اللي ما جاي أحسن سيرتي وسلوكي معكم، أنا ما رأيت منكم إلا جميلة، بس أنتم رأيتم مني قبيح كثير. فرصة لمن هو الآن في جوار الحسين عليه السلام فليعترف بذنبه للإمام، فليعترف بذنبه للإمام، وخليه يكون صريح مع الإمام، أنا أفعل كذا، ما يخفى عليه شيء، كل ما ستخفيه عنه هو يعرفه.
Don Allah in tambaye ku, shin irin wannan maraicewa da ƙasƙancewa da faɗan zunubi kuma ya kasance ga wani Allah Maɗaukaki? Godiya ta tabbata ga Allah da bai sanya mana wani rabaran ba a Musulunci, wanda za mu ringa faɗa mishi zunubanmu ko muna tozarta mishi kawunanmu ba, kuma bai sanya mana wani kabari a Musulunci ba, wanda za mu ƙasƙanta a gare shi muna faɗa mishi zunubanmu ba. Sannan aƙida ta biyu kuma da 'yan Shi'a suka ɗauko daga Nasara, ita ce faɗin Nasara akan cewa Almasihu ya kasance yana nan tun kafin a halicci duniya. Sak irin wannan aƙida kamar yadda za mu gani yanzu, za mu auna mu gani tsakanin rabaran da malamin Shi'a. Kamar yadda wannan malami yake cewa Ali ya kasance tun kafin a halicci sammai da ƙasai, haka zalika ma Nasara suke cewa an halicci duniya ne da Almasihu, kamar yadda 'yan Shi'a ma ke cewa an halicci duniya ne da iyalan gidan Annabi, kuma suna cewa Ali da imamai su suka koya wa mala'iku tasbihi da hamdala. Haka zalika rabaran na cewa wato Almasihu shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Kamar kuma yadda malamin Shi'a ke cewa duk wanda ya ce Ali ɗan Abi Talib Allah ya ƙara masa yadda shi ya halicci sammai da ƙasai, bai wuce iyaka ba, matuƙar na cewa da yaddan Allah bai wuce iyaka ba. Mu fara ganin maganar rabaran ɗin tukunna.
وكون العالم به، خلق السماوات والأرض.
ده بيتكلم عن المسيح، وكون العالم به.
Yanzu kuma za mu ga ɗaya daga cikin malaman Shi'a yana tabbatar da wannan aƙida ta Nasara, yana cewa duk wanda ya ce Ali ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya halicci sammai da ƙasai, bai wuce iyaka ba matukan ya ce da izinin Allah. Yana cewa iyalan gidan Annabi sun ce halittu wani sashe ne na fikiransu. Mu muka ƙirƙiri halittu, Allah ya mana tsari, wai yana nufin su suka yi halitta. Mu kalla.
إذا جاء شخص وقال إن عليا خلق العالم، خلق السماوات والأرض، لكن ذلك كان بأمر الله تبارك وتعالى، هل هو مغال أم لا؟ ليس بمغالي. التفت جيدا وانتبه. ليس بمغالي، التفت جيدا وانتبه. قال الإمام صاحب العصر صلوات الله وسلامه عليه: نحن صنايع ربنا والخلق بعد صنايعنا، والخلق بعد صنايعنا. خلاص، احنا صنعنا الخلق.
Yanzu mun tabbatar muku cewa aƙidojin Shi'a sun kasance aƙidojin Nasara ne waɗanda aka sato daga addinin Nasara aka jingina ga iyalan gidan Annabi, Allah ya mana tsari.
ألا يا شيعة